Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya tabbatar da cewa ADC ce zaɓinsa a matsayin jam'iyyar siyasa da zai koma bayan ya bar jam'iyyar PDP. Hakan na nuna cewa lamarin da yiwuwar Gwamna Bala Muhammad ya fice daga jam'iyyar PDP da ke fama da rikice-rikice, yayin da 'yan adawa ke shirin ƙulla haɗaka mai ƙarfi gabanin zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da manema labarai a Bauchi a ranar Talata, jim kaɗan bayan wata ganawar sirri da tawagar ADC ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. Gwamna Bala ya ce ADC ce zaɓinsa na gaba. Ya ce bayan tattaunawa da shawarwari da dama, ADC ta zama jam'iyyar da tafi dacewa da shi da abokan siyasarsa. Mun bar dukkanin ƙofofinmu a buɗe har da APC, amma mun gano cewa ba za mu zauna a inda ba a son mu ba. Dole ne mu nemo mafita a cikin ɓangaren adawa, in ji Bala Muhammad. Sannan ya bayyana ADC a matsayin jam'iyya mai ɗorewa kuma mafi karɓuwa ga masu ruwa da tsaki da yake tuntuɓa, yana mai cewa ya yi jinkirin yanke hukunci na ƙarshe ne saboda tattaunawar da yake yi da ɓangarorin siyasa daban-daban. A cewarsa, saboda ina kula da muhimman ɓangarori biyu, Bauchi da ƙasa baki ɗaya, dole ne mu yi komai yadda ya kamata. Dole ne mu haɗa kan muradan jam'iyya a matakin ƙasa da jiha, musamman a cikin PDP. Hakan ya sa tattaunawar ta ɗauki lokaci. Gwamna Bala Muhammad ya kuma bayyana cewa yunƙurin shiga APC a baya bai yi nasara ba, duk da ganawar da ya yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugabannin jam'iyyar na ƙasa, inda ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tuntuɓar muhimman masu ruwa da tsaki domin kaucewa kurakurai, yana mai jaddada muhimmancin haɗin kai wajen gina ɓangaren adawa mai ƙarfi. Mutanen ADC 'yan uwanmu ne, wasu sun shiga tun da wuri, mu kam yanzu muke shirin shiga, in ji Gwamna Bala.
Ba ma ta ba, ba ma ɗarɗar, ba ma shakka, ba ma ɗarɗar, ba ma shakka cewa da izinin Allah idan mutum ya yi abin kirki zai tsinta a gaba. Mun gamsu Abba ya yi abin kirki, mun gamsu Kanawa za su sake ba Abba dama ya sake zama gwamna a Kano da izinin Allah. Kuma idan mutum yana tunanin shi ne yake ba da mulki ba Allah ba, idan mutum ya ɗau ilahiyar Ubangiji ya ɗora a kansa cewa shi ne mai yi, to mu da shi mun ce kule, shi ma ya ce kulan. Dama mu ne 'yan ƙasan, mu ne sojojin yaƙin, ko mun dawo nan da mu za a yi yaƙin a nan. Ko kowaye mutum ya zo buga shi, insha Allah, kowaye ko mawaye, wallahi azim bakin mu akwai magana, cikin mu akwai magana. Mun sani da mu aka yi, za mu fasa kwai mai ɗoyi nan gaba, za mu fasa wallahi. Kuma da ballagaza da shegiyar uwa faufau da mulki a jihar Kano da izinin Allah. Da ballagaza da shegiyar uwa faufau da mulki a jihar Kano. Ba ma tsoro, ba ma shakka, amma mun san karamci, mun san dattijantaka, mun san mutunci. Wannan taro da aka shirya, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Mai girma gwamna yana Zamfara, yana taron karɓar gwamna, kuma yana tabbatar da cewar zuciyarsa tana nan, kuma za a ci gaba da yin abubuwa. Ba wani wanda zai ɗauke mana hankali da yin abubuwan ci gaban Kano. Zaɓe kuma mutane su sani, in dai zaɓe ne wannan da ake yi a jihar Kano a Najeriya, Abba gwamna ne da izinin Allah. In dai wannan zaɓen ne, Abba gwamna ne da izinin Allah. Kuma muna roƙon Allah ya zauna da Kano lafiya, ya ƙara gwamnan mu lafiya, ya ƙara mar kwanciyar hankali, ya zauna da Kano lafiya, ya ƙaro arziki. Duk wanda baya ƙaunar wannan ya je can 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 can. APC! Kano! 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 Nigeria! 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 Salamu alaikum.